Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 29. Maza ki biyo bayana. Mamaki ne ya cika kowa wurin saboda kowa ya san ba a tarar jinin sarauta da baiwar da ba bajin ba, wato ɗanyar budurwa. To don me shugaba za ta zaɓi Bimbi wacce take da yaron ciki? Suwaiba kuwa sam bata duba haka ba. Abin da kawai ta yi la'akari da shi shi ne, Bimbi ta fi dukkaninsu cikar dirin halitta ta cikakkun matan girma. Burin kowanne ɗa namiji, duk da kasancewarta baƙar fata kuma mai yaron ciki. Kai tsaye ɗakin gyara ta wuce da ita. Ta shirya ta da kanta cikin wasu sexy dress masu matuƙar janye hankali. Ta taje mata gashin kanta ya saukar mata har tsakiyar gadon bayanta. Sannan ta ɗauko wata abaya fara sol ta sanya mata. Ya rufe wannan shiga da ke jikinta. Gashin idanuwanta kuwa shi ma ya sha gyara ya yi baƙi ƙirin. Hasken ƙwayar idanuwanta kawai ake iya gani. Ga lips nata ya sha pink lipstick, sai glowing yake. Murmushi Suwaiba ta yadda ta ga Bimbi ta yi masifar kyau na gasken gaske. Hamshaƙiya Ramlatu ce ta shigo ta kalli Bimbi sai kuma ta kalli Suwaiba ta ce, "Shugaba, wannan wa za ta tara haka?" Murmushi Suwaiba ta yi ta ce, "Za ta tari ɗan sarki Prince Akbar na Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya, ma'abocin cikakkiyar izza." Hamshaƙiya Ramlatu ta yi saurin kallon Suwaiba cike da mamaki ta ce, "Amma ba ki ganin wannan ba budurwa ba ce? Sannan cikin darasin jan hankali da ake koyar da su, sam ba ta da fahimta, ga shi tana ɗauke da yaron ciki. Shugaba, kar ki saɓa doka, kin san cikakkiyar izza irin ta jinin masarautar Burham. Ta yaya za ki tari wannan ɗan sarkinsu da baiwar da ba budurwa ba? Ƙarewa ma tana ɗauke da juna biyu. Wannan tamkar ganganci ne kike shirin aikatawa." Dafa ta Suwaiba ta yi ta ce, "Sam babu ganganci cikin wannan hikima tawa. Ba ki da sani cewa Prince Akbar shi ne masoyi kuma miji ga Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya? Ita ce ta umarce ni kar na sake na tura bajin ɗin baiwa ga masoyinta." Shiru hamshaƙiya Ramlatu ta yi tana tunani. Tabbas ba komai ne ya sa Gimbiya Mariyatu ta yi haka ba sai tsantsar kishi irin nata. Ba ta son Suwaiba ta tura ɗanyar budurwa ga Prince Akbar, don ta san idan ma yana da tunanin mace, ta ɗebe masa kewa ya ga an tura masa baiwa mai yaron ciki, ta san babu ta yadda za a yi ya sauke buƙatarsa kan wannan baiwa, saboda yana da cikakkiyar izza. Ba zai taɓa kusantar macen da take a buɗe ba, kuma da ƙyar ne bai kore ta ba. Ita kuma Gimbiya Mariyatu haka take so saboda tana da kishi a kansa sosai. Lokacin da Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya ta nemi ganin Suwaiba ta sanar da ita buƙatar ta, murmushi Suwaiba ta yi ta ce, "Ranki ya daɗe, kar ki damu. Don yanzu haka ma ina da wata baiwa cikin 'yan matana da ke ɗauke da yaron ciki. Kuma ga ta ba ta da wata dabara na janye hankalin namiji. Ita zan tura masa." Wannan batu na Suwaiba ba ƙaramin sanya Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya farin ciki ya yi ba, har sai da ta yi wa Suwaiba kyautar zoben gwal. Bayan an gama shirya Bimbi suka fito, Suwaiba ta kama hannun Bimbi, ta sanya ta cikin keken doki. Wasu hadimai guda huɗu suka soma jan keken dokin suka wuce da ita Royal Lodge don tarar wannan ɗan sarki. Suna isa ta sauko daga keken dokin fuskarta a rufe da mayafi. Babbar baiwar da ke kula da wannan ɓangare mai suna Aslamiyya, ita ta miƙa wa Bimbi wani kyakkyawan kwando ɗan ƙarami mai ɗauke da kayan marmari. Ta nufi hanyar shiga cikin wannan ɓangare. Masu tsaron da ke kula da wurin suka ba ta hanya, cikinsu har da Ubaid. Sam bai gane ta ba, domin fuskarta a rufe take da mayafi. Ya ba ta hanya ta shige. Tafiya take a hankali ba wai da niyyar yanga ba ko jan hankali. Sai dai kawai ita daman haka Allah ya mata wannan baiwa. Idan tana tafiya tamkar tarwaɗa. Duk wasu ma'adanai na jikinta juyawa suke suna tsola idon masu buɗaɗɗen ido, suna masu ƙwalele. Cikin wannan irin salon tafiya ta samu ta shiga wannan lodge. Tsarin wurin ya yi mata kyau sosai. Ba ta buɗe mayafin da ta rufe fuskarta da shi ba amma tana ganin komi a haka. Prince kuwa yana zaune bisa wata kujera. Fitowarsa kenan daga wanka don bai aminta wata baiwa ta taimaka masa wurin wanka ba. Ko a gida babbar baiwa kaɗai ke da wannan 'yancin bare a masarautar da ba tashi ba. Aslamiya ita ta fara shiga wurinsa kafin Bimbi ta iso. Ta haɗa masa ruwan wanka a kwarmin wanka. Ta sanya sinadaran wanka tana gama wannan aiki, ya ɗaga mata hannu alamar ta tafi baya buƙatar komai bayan haka. Yana daga zaune ya ji motsin shigowa, amma bai waiga ba har ta tako inda yake zaune ta tsaya a bayansa. Ta buɗe fuskarta ta ɗora kyawawan hannayenta, wanda ke sanye da awarwaraye masu kyan gaske, ta ɗora bisa kafaɗarsa ta soma yi masa tausa. A hankali take masa tausan tamkar tana tausayin jikinsa.
Yanayin yadda take masa tausar ya sa shi lumshe idanuwansa, yana tuna wacce take masa irin wannan tausar, wato Bimbi. Ji yake tamkar ita ce ke masa tausar saboda exactly yadda take masa, haka wannan baiwar take masa. So yake ya ɗago da kansa ya ga wannan baiwa, sai dai izza irin tasu ta jinin sarauta na yawo a jikinsa. Ɗaga mata hannu ya yi alamar tausar ya isa haka. Gabansa ta dawo ta tsaya tare da risinar da kanta ƙasa. Sannan ta ɗago da kanta ta ɗauki tufa daga cikin ƙaramin kwandon da ta shigo da shi na kayan marmari. Ta sanya wata kyakkyawar ƙaramar wuƙa ta yanke tufan ta saka ta sake risinar da kanta tana miƙa masa slice na tufan. Shi kuwa babban prince yana tozali da fuskarta numfashinsa ya ɗauke na wasu sakanni kafin ya dawo hankalinsa. Zuciyarsa bugawa ta soma yi da ƙarfi tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Ya ƙure ta da idanu ko ƙiftawa ba ya yi, cike da tsantsar mamaki. Ita kuwa Bimbi kanta na sunkuye tana riƙe da tufan da take miƙa masa. Jin shirun ya yi yawa ne ya sa ta ɗago da kanta tana kallon shi. Kallon da ya ƙure ta da shi ne ya sa ta ji gabanta ya faɗi. Miƙewa ya yi a hankali ya sa hannunsa ya ɗago da haɓarta, yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta cike da tarin ruɗani. Gani yake tamkar gizo take masa, ko kuma mafarki yake. Ita kuwa Bimbi rawa jikinta ya soma tamkar mazari, saboda daman ta ji tattaunawar shugaba Suwaiba da hamshaƙiya Ramlatu kan zuwanta tarar wannan ɗan sarki, matsayinta na mai yaron ciki. Sai take gani kamar ganin cikin da ke jikinta ne ya sa wannan ɗan sarki yi mata haka. Sauke hannunsa ya yi yana ci gaba da kallonta. Gani ya yi a tsorace take da shi. Hakan ya nuna tamkar ba ta gane shi ba ne. Gabansa ne ya ji ya yanke ya faɗi. Mai da kallonsa ya kan ƙaramin cikinta da ya turo sosai. Ya jima yana kallon cikin sannan ya ɗago da jajayen idanuwansa da tashi ɗaya suka sauya launi. Idanuwansa ne suka sake ba ta tsoro ta yi saurin ja da baya. A hankali ya soma takawa har ya isa inda take tsaye ya matsa jikinta sosai tamkar zai haɗe jikinsu. Ita kuwa Bimbi ji take tamkar ta saki fitsari a wando, saboda tsabar tsorata da ta yi da shi. Cikin wata irin murya mai cike da ruɗani ya ce, "Me kike nufi? Ba ki gane ni ba?" Magana ta soma cike da in'ina tamkar mai koyon magana ta ce, "Ni baiwa ce, shugaba ce ta turo ni gare ka." Bai kuma furta komai ba sai da kallonta da yake tun daga sama har ƙasa. Ja ya da baya ya koma kujerar da yake ya zauna ya kwantar da kansa jikin kujerar. Ya rufe idanuwansa saboda dokawa da zuciyarsa take akai-akai. Ita kuma ta yi saurin ƙarasowa gabansa ta durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinta. Ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya kalle ta ya ce, "Me sunanki?" Cikin sauri ta amsa masa ta ce, "Sunana Andal." Buɗe idanuwansa ya yi ya kalle ta sosai sai kuma ya rufe. Sai da ya jima sannan ya sake magana ya ce, "Waye da cikin jikinki?" Cikin tsantsar ruɗu ta ɗago da fuskarta tana kallon shi. Ta ga idanuwansa na rufe. Sai ta sunkuya ta kalli cikin da ke tare da ita. Cikin sanyin murya ta ce, "Ni ma ban sani ba, kawai ganin cikin ne a jikina." Cikin sauri ya buɗe idanuwansa yana kallon ta ya ce, "Me kika ce?" Shiru ta yi ba ta sake magana ba don yanayin yadda ya yi masa ya sa ta ji tsoron sake maimaita abin da ta faɗa. Tashi ya yi zaune sosai ya zuba mata idanu, sai kuma ya miƙe abinsa ya ƙarasa haɗaɗɗen gadon da ke can gefe ya kwanta. Sannan ya ɗago ya kalle ta ya ga tana inda ya bar ta ba ta da niyyar tashi ya ce, "Haka shugabar ta koyar da ke aikinki?" Saurin tashi ta yi ta ƙaraso wurin gadon ta tsaya ba tare da ta hau kan gadon ba. Murmushin yaƙe wanda a zahiri ji yake tamkar ya rushe da kuka. Ga zuciyarsa ta gaza daina bugawa da ƙarfi. Kawai dauriya yake ya ce, "Ina buƙatar ki sanya ni barci." Shiru ta sai kuma ta hau gadon cikin sanyin jiki. Yana ganin ta hau ya yi matashi da cinyarta. Ji yake tamkar ya rungume ta a jikinsa ko bugawar da zuciyarsa ke yi zai ragu. Sai dai kawai ya daure. Ita kuwa sakako ta yi tana kallon gashin kansa. Ba zato ta ji muryarsa ya ce, "Idan ina jin barci sai an bani labarai masu daɗi nake barci. Ki bani labarinki sai na yi barci saboda kin min kama da wata wacce na sani." Kallon shi take da mamaki sai kuma ta kalli gyararren sumar kansa da ke kwance a saman kafaɗarsa. Ji ta gaba ɗaya ya burge ta. Cikin sanyin murya ta soma ba shi labarinta iyakar wanda ta sani. Har da labarin gidan su Farhan da zama a gidan Mahir har kawo wannan lokaci. Kwance yake a saman cinyarta idanuwansa a sama yana kallon ta. Ya harɗe hannayensa saman ƙirjinsa. Ya ƙura mata idanu a hankali ya ce, "Kuma ba ki da buƙatar sanin me wannan cikin na jikinki?" Ya sa hannu saman cikin nata yana dannawa a hankali.
Shiru ta sai kuma ta ce, "In Allah ya so wata ran zan tuna labarina." Murmushi ya yi ya ce, "Ki yi ƙoƙarin tunawa saboda ƙila mai cikin yana jiran abin shi." Shiru ta yi tana mamakin wannan ɗan sarki da ya sake yake magana da ita haka, kuma ya ba da interest nasa yana sauraron labarinta. Cikinsu babu wanda ya sake magana. Shi babban Prince duk cikin labarin da ta ba shi babu wanda ya ɓata masa rai, ya ji bala'in kishinsa irin Mahir. Bai san shi ba amma ya ji tsanarsa sosai cikin ranshi. Lumshe idanuwansa ya yi yana jin sa tamkar wani sabon mutum. Yau ga shi ga rayuwarsa suna numfashi a muhalli guda, abu kamar a cikin mafarki. Ita kuwa Bimbi hannunta na cikin sumar kansa, tana son sanya shi barci. Tun da ya rufe idanuwansa bai kuma buɗewa ba. Idanun nasa na rufe ya ɗaga mata hannu alamar ta tafi. Ji ta sam ba ta son sauka saboda ƙamshin da ke fita daga jikinsa. Yana mata daɗi sosai, amma dole ta sauka ta nufi hanyar fita. Tana fita ya yi saurin tashi zaune yana kallon hanyar da ta bi. Zumbur ya yi ya miƙe ya soma zirya. Bimbi kuwa tana fita Ubaidu ya bi ta da kallo, sai dai bai samu nasarar ganin fuskarta ba, amma ya hangi cikin da ke jikinta. Hakan ne ya ba shi tabbacin dalilin da ya sa babban Prince ya kore ta kenan. Wani hadimi ne ya sanar da shi Prince na son ganin shi. Ya shiga da sauri ba tare da ɓata lokaci ba. Prince ya ba shi umarnin abin da zai aikata. Ɓangaren Mahir kuwa, hauka tuburan ya gwada musu lokacin da ya dawo gida ya tarar ba Bimbi ba alamunta cikin gidan. A guje ya fito tamkar mahaukaci ya hau motarsa ya yi gidan Inna. Tana zaune tana karanta wata jarida ta ji shigowarsa. Ya afko ciki kamar an jeho shi. Kallon ta ya ce, "Ina kika kai ta? Ina kika kai min ita?" Kallon shi ta yi cike da rashin fahimta ta ce, "Me kake faɗa?" Kallon ta yi a tsorace ya ce, "Ban ganta ba, ina kika kai ta? Na san ke ce kika ɗauke min ita." Miƙewa ta yi tana kallon sa ta ce, "Au, ta ji gargaɗin da na mata kenan ta nemi hanyarta, hakan ya yi kyau." Kallon ta ya tsaya yi ya ce, "Ina take?" Ta ce, "Wannan kai zan tambaya." Kallon shi ta yi kawai sai ta ga yana hawaye. Ya ce, "Shi kenan ta bar ni?" Kallon shi ta tsaya tana yi cike da mamaki, don ba ta yi zaton abin nashi ya yi tsanani haka ba. Ta ce, "What do you mean, Mahir?" Wani murmushi ya yi ya kuma kallon ta ba tare da ta ankara ba. Ya yi saurin ɗaukar ƙaramar wuƙar yanka lemu da ke gefenta. Ya soma ja da baya ya ce, "Na faɗa miki ita ɗin rayuwa ce ba na son ta bar ni. Kin san mene ne wannan rashin nata da na zai kawo?" A rikice take kallon wuƙar da ke hannunsa ta ce, "A'a Mahir, kar ka yi abin da kake nufi, kar ka yi. Kai musulmi ne." Murmushi ya bai sake cewa komai ba ya caka wuƙar a ƙirjinsa. Wani irin ihu ta kurma a guje ta yi kansa tana kiran sunan shi. Shi kuwa sulalewa ya yi ƙasa cikin jini. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.